Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza qama ila salati yukabbiru hina yaqumu thumma yukabbiru hina yarka. Abu Huraira, Allah ya kare yarda ga Abu Huraira, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah yukabbiru, yana yin kabbara hina yaqumu, yayin da yake tsayawa. Yana nufi kabbarar harama idan ya tsaya a tsaye, shi yasa ya ce takbiratul ihrami wal qiyamu laha. Kun tuna ko? Tsayuwa domin kabbarar harama rukuni ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsaye yake kabbarar harama, ba a yin kabbarar harama daga zaune daga baya a miƙe. Thumma yukabbiru hina yarka, sannan idan ya zo zai je ruku'u shi ma sai ya ce Allahu akbar. Thumma yaqulu sami Allahu liman hamida, sannan idan ya zo miƙewa daga ruku'u sai ya miƙe yana mai cewa sami Allahu liman hamida, Allah ya ji yabon wanda ya gode masa. Sannan kuma yana yin haka ne hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku', yana faɗan sami Allahu liman hamidahu ne yayin da yake ɗago bayansa daga ruku'u. Thumma yaqulu wa huwa qa'im, sannan bayan ya miƙe tsaye sai ya ce rabbana walakal hamd. Thumma yukabbiru hina yahwi sajidan, sannan sai ya sake yin kabbara yayin da yake dukawa zuwa sujada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, sannan yayin da yake tashi daga sujada ma yana faɗin Allahu akbar. Thumma yukabbiru hina yasjud, sannan ya sake yin kabbara yayin da yake komawa sujada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, sannan yayin da yake dagowa daga wannan sujadar har ya miƙe, nan ma yana cewa Allahu akbar. Thumma yaf'alu mithla dhalika fi salati kulliha hatta yaqdiyaha, sannan yadda ka jinna haka yake yi a cikin dukkan sallar har ya gama, babu wani motsi na dukawa ko motsi na miƙewa da baya faɗin Allahu akbar ko kuma sami Allahu liman hamida idan daga ruku'u ne. Wa yukabbiru hina yaqumu min ath-thintayn ba'da al-julus, sannan idan ya zauna yayi tahiya a raka'a ta biyu, shi ma idan ya zo tashi yana cewa Allahu akbar. Kaga ya nuna dukkan gaɓoɓin sallah akwai abin da ake faɗa, ko dai Allahu akbar ko dai sami Allahu liman hamida, ko ina Allahu akbar, tashi daga ruku'u sami Allahu liman hamida, haka ne? Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim sun ruwaito, wa hadha lafzu Muslim, amma lafazin da kaji na Muslim ne. Ghaira annahu qal, amma a cikin riwayar a cikin Muslim din akwai faɗin hina, wato wa yukabbiru hina yaqumu min ath-thintain, nan min al-musanna ba'da al-julus, a madadin min ath-thintain, amma duk ma'anar ɗaya ce, daga raka'a ta biyu kenan. Wa fil muttafaqi alaihi anhu, yana ɗaya daga cikin abin da Bukhari da Muslim in suka yi tarayya wajen rawaitowa shi ma daga Abu Huraira cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce, idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida, idan liman ya faɗi sami Allahu liman hamida bayan tasowa daga ruku'u, faƙulu, ku kuma ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, ya Allah Ubangijinmu godiya ta tabbata gare ka. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, duk wanda yayin da yake ce rabbana walakal hamd faɗinsa yayi daidai da lokacin faɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wani hadisi na Abu Huraira yana karantar da mu abubuwan da ake faɗa ne wajen motsin cikin sallah. Kowane motsi a cikin sallah akwai abun faɗa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya koyar da mu a nan a aikace cewa ba wata gaba a cikin sallah face akwai abin da za ka faɗa.
Sannan idan ka gama ta kuma akwai abin da za ka faɗa. In kana tafiya ka faɗa, in ka zo tashi ka faɗa, in kana tsakiyar abun kuma bayan ka je ka faɗa. Ai gaɓoɓin sallah tsayuwa, sunkuye, sujada, zama, su ne gaɓoɓin sallah guda huɗu. Dama kuma iya position ɗin da ɗan adam zai iya kenan. Ɗan adam yana da position ne waɗannan. Position ɗin da ya rage ɗan adam yake yi wanda ba wannan ba shine kwanciya da kuma tsuguno. Haka ne? To amma idan mutum ya kwanta to ba aiki zai yi ba. Wanda zai yi aiki to zai yi ɗaya daga cikin waɗannan ne. Shi yasa ba kwanciya a cikin sallah. So da duk wanda kaga ya kwanta to wannan kuma yana bukatan ya huta ne, ba aiki zai yi ba. To amma ayyuka da ɗan adam ya saba yin su na motsi, to wanda ake yi ko dai wanda ake a tsaye, ko wanda za a sunkuya a yi, an gane, ko wanda za a zauna a yi. To amma ƙarshen dukawa kuma na nuna ƙasƙanci shine mutum a ce ya yi sujada. To shi yasa a cikin sujada ake nuna mafi ƙarshen ƙasƙancin bawa gaban Ubangiji. Shi yasa ba wanda ake masa ita sai Allah. Ana iya in za a yi wani abu na position ɗin wani abu wa ɗan adam a yi masa a zaune. Ana iya wani abun wa ɗan adam a sunkuye. Ana iya wani abun wa ɗan adam a tsaye. Amma akwai abin da ake a sujada. Ba wani a duniya da in za a yi masa wani abu a yi masa sujada. Shi yasa duk wanda ya sunkuya sunkuyen sujada wani, to wannan ya aikata kafirci. Saboda ba wanda ake masa wani abu a cikin yadda muka saba na hidima ta ɗan adam kuma a sa goshi a ƙasa sai Allah kaɗai. An fahimta ko? La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Iyyahu shi kaɗai, in dai wa Allah kaɗai kuke bauta to ba a yin sujada wa kowa sai wa Allah.